5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Kamfanin lantarki na Najeriya TCN ya ce babu ranar dawowar wuta a arewacin ƙasar duk da yadda matsalar ta haddasa wa 'yan kasuwa asarar ɗimbin dukiya. Wasu bayanai sun nuna yadda 'yan ta'addan Burkina Faso ke amfani da wasu sassa a arewacin Ghana wajen adana makamai. Isra'ila ta kashe 'yan jarida uku a Lebanon baya ga jikata wasu da dama a har-haren da ta kai. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kamfanin samar da lantarki na Najeriya TCN ya ce za a ci gaba da fuskantar matsalar wutar lantarkin da ake fama da ita yanzu haka a wasu sassa na arewacin ƙasar, sakamakon kalubalen tsaro da ke kawo cikas wajen aikin gyara layukan wutar da suka lalace. Babbar jami'ar TCN Nafisatu Asabe Ali ta ce kamfanin ya samu takardar gargaɗi daga ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro cewa akwai haɗarin gaske shiga yankin da aka lalata manyan turakun lantarkin uku saboda matsalar rashin tsaro. Ka misali na ɗauke da cigaban rahoton.
Babbar jami'ar kamfanin na TCN Nafisatu Asabe Ali ta ce duk da cewa kamfanin ya riga ya tanadi dukkanin kayan aikin gyaran, amma ba za a iya shiga wajen ba har sai an samu daidaiton lamuran tsaro a yankin. Kimanin mako guda kenan a jere da aka ɗauki wutar lantarki bayan lalacewar babban layin lantarki na Shiroro zuwa Mando, wanda ke samar da wuta ga akasarin yankin arewacin Najeriya. TCN ya bayyana cewar matsalar ta jefa jihohin arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma wani yanki na arewa ta tsakiya cikin duhu. Wannan matsala dai ta haifar da asarar gaske a ɓangaren masu sana'ar kayan sanyi. Ibrahim Tukur, wani mai sana'ar sai da kifi a jihar Kano, ya bayyana mana yadda matsalar ta shafi kasuwancin nasu.
Anal hakikanin gaskiya mu ya taɓa sana'ar mu kwata-kwata. Mu abin da muke buƙata muna akalla a ƙasar mu samu wuta, in muna samun wuta ta awa 15 ma a rana alhamdulillah. To a ce mun tafi wajen sati 2 babu wuta, kaga ai an samu matsala. To ya kasance yanzu masu ƙanana da yawa wasu sun haƙura da kasuwancin ma ga sana'a zaune aiki.
To sai dai duk da wannan asara da matsalar ɗaukewar wutar lantarki ta haifar a yankin arewacin Najeriya, shugabar kamfanin ta TCN Injiniya Nafisatu ta bayyana cewa har yanzu babban layin Shiroro baya aiki, kuma ba za a iya cewa ga takamaimai lokacin da za a gyara shi ba sabida matsalar tsaro. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
Ta gwamnatin Najeriya ta jaddada kudurinta na tabbatar da zaman lafiya a yankunan jihar Filato da ya yi kaurin suna wajen rikice-rikicen da ke da nasaba da kabilanci ko addini, baya ga na manoma da makiyaya. Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sake jaddada ƙudurinta na shawo kan matsaloli da ke addabar tsaro a wasu sassan ƙasar. Ministan Tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ya bayyana haka yayin wata gana ta musamman da ya yi tare da masu ruwa da tsaki da suka hada da jami'an tsaro, sarakunan gargajiya, manoma da makiyaya a sharkwatar rundunar soji ta uku da ke Rukuba a garin Jos.
To duk da sauƙi ya samu, muna so sauƙin ya ci gaba da samuwa yanda za a ce kwata-kwata babu matsala a Plateau akan harkar tsaro. An tattauna sosai, kowa ya faɗi bayani cikin aminci da gaskiya da bayyana matsalolin da kuma shawarwari na yadda za a yi maganin matsalolin.
Shin yaya ƙungiyar Fulani ke kallon wannan batu? Garba Abdullahi Muhammad shine shugaban Gan Allah.
Abubuwan da aka tattauna sun yi ma'ana. Ministan tsaro ya ɗauki abin da mahimmancin gaske, kuma na ji daɗi an faɗa masa gaskiya. Sarkin wasa ya yi magana da sarkin Kanam cewa kawai sai a turo mutum daga Abuja kawai an bashi lasin ya zo ya yi maini, sai a kori mutane a garinsu, a kore su a gonakinsu, kuma an gama mainin ɗin ba wutar lantarki, ba ruwan sha, ba hanyoyi.
Yayin da basarake Uja Anaguta Ponzo Johnson Jora Magaji ke cewa.
Muna so kamar mu sarakuna, mu ma ya kamata a ƙara mana ƙarfi, mu ma mu samu yanci mu ce kai daga ina ka zo, me ka zo yi. Ya kamata mu samu ƙarfi mu ce kai kayi laifi, dogare ku kama shi a kai shi kurkuku saboda ya je ya sata a gonan wani ko kuma ya je ya kama shanun wani.
Muhammad Tasu Zakari Jos, RFI Hausa.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya sake baiwa hafsoshin tsaron ƙasar umarnin kamo fitaccen dan bindigar nan Bello Turji, wanda ya addabi jihohin Zamfara da Sokoto da jerin hare-hare baya ga garkuwa da mutane don neman fansa. Badaru Abubakar ya bayar da wannan umarni ne sa'o'i 24 bayan garan bawul ɗin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa, duk da cewa garan bawul ɗin bai shafi ma'aikatar tsaron ba. An kammala jana'izar fitaccen ɗan siyasar jamhuriyar Nijar kuma tsohon firaministan ƙasar da ya riƙe mukamin shugabancin majalisar har sau biyu, Hama Amadu, a yau Juma'a, bai bayan rasuwarsa a Larabar da ta gabata bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Ci gaba da rufe kan iyakoki tsakanin ƙasashen Nijar da Benin na haifar da tarin matsaloli ga direbobi, 'yan kasuwa da kuma jama'a. Yanzu haka manyan motocin dakon kaya daga ƙasar ta Benin suka makale akan iyakokin ƙasashen, inda aka buƙaci sun auna motocinsu kafin su sami shiga ƙasar ta Nijar. Garba Rabi'u shine shugaban ƙungiyar masu dakon kaya ta Sintrap Inab, yana mai cewa.
Motocinmu da suka ta lodi a nan cikin Kwatano da Alada, akwai wajen gari da ake lodi kuma zuwa Nijar. Sun bi ta Togo, daga Togo su bi ta Burkina. Ai kowa ya san cewa bodar Nijar da Benin a rufe take. Aka bi can sun shiga bayan wata ɗaya, wata biyu a hanya cikin baƙar wahala. Suka shiga haka ɗin, custom ɗin Nijar suka fara amsar takardu a hannunsu, takardun motoci, inda amma takardun kaya ne sai mu ce eh, haka ɗin dama dokar ta tanada. In ka kawo kaya dole ka ba custom kaya, takardu, a yi a biya haƙƙin a auna mota ta nufi inda za ta. To nan ba takardun kaya ake tambaya ba, takardun motocin aka tambaya. A nan aka fara ce da su shikenan, ku je ku yi ni ku gaya wa mai motar ya zo ya auna motar, motar ta zama ta Nijar. To mu ba mu gane ba, ba mu gane ba, ya zama bakon abu a gare mu.
Kalaman Garba Rabi'u. A Chadi, 'yan kwanaki baya da gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa babu abin da zai hana gudanar da zaɓen ƙasar, jam'iyyu a ɓangaren adawa na ƙoƙarin ganin sun haɗa kawunansu da nufin tunkarar zaɓen da kuma samun nasara. Albert Pahimi Padacké, shugaban jam'iyyar RNDT, yana mai cewa.
Nous constatons que les lois électorales mises en place ne sont
Mun lura cewa dokoki da suka jibanci zaɓuka na tattare da kurakurai, wanda hakan ke yi wa tsarin demokuraɗiyyar mu targaɗe. Babu ta yadda za mu ci gaba da zubar da ƙwalla da kuma zara idanu a ci gaba da wannan aika-aika. Mun ɗau niyyar ganin mun samu haɗin kai daga wasu 'yan majalisu da zimar ganin mun cimma haɗin kai na ganin an samu gyara ta ɓangaren kundin zaɓen. Dukkan jam'iyyun siyasa da suka halarci zaɓen jin ra'ayin mutan ƙasar na daga cikin waɗanda suka yi amunna da wannan tsari. Duk abin da ke faruwa a yau akwai alamar yaudara a ciki, kasancewar duk waɗannan mutane na daga cikin waɗanda suka ba da goyon bayansu a kai. Za mu je wannan zaɓe da manufa ta gari, sai dai ba za mu miƙa wuya na cewa kasancewar mu a zaɓen alama ce ta nuna goyon bayanmu ga wannan tsari, kuma ba za mu amincewa wani ya ƙwace mana sakamakon zaɓen ba.
Soit une caution à quoi que ce soit et nous n'acceptons
Mayaka masu ikirarin jihadi da ke Burkina Faso na amfani da yankin arewacin Ghana a matsayin sansanonin ajiye kayayyaki da kuma na samun kula ta lafiya. Wani mataki da ake ganin zai taimaka musu wajen faɗaɗa ayyukansu na ta'addanci a yankin yammacin Afirka, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyin da suka hada da na jami'an tsaron Ghana da jami'an diflomasiyyar yankin sun ce da alama mahukuntan Ghana sun kau da kai kan yadda 'yan tada kayar baya ke tsallakowa daga makwabciyar Burkina Faso domin tara kayan abinci da man fetur da ma ababen fashewa, tare kuma da samarwa mayakansu da suka jikkata wuraren kula da lafiyar su a asibitoci. Jakadan Ghana a Burkina Faso, Boniface Gambila Adagbila, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa mayaƙan na amfani da iyakokin ƙasar don samun mafaka, sai dai ya musanta zargin da ake cewa mahukuntan ƙasar sun cimma yarjejeniyar hana kai hari da 'yan ta'adda, inda ya ce ƙasashen na Ghana da Burkina Faso na aiki tare don fatattakar su. Burkina Faso ta rasa iko da fiye da rabin yankunanta yayin da ƙungiyar JNIM da ke samun goyon bayan Alka'ida ke samun galaba. Ghana na da iyaka mai nisan kilomita 600 da Burkina Faso, wadda ke fama da matsalolin 'yan ta'adda da suka kashe dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu.
Mahukuntan Mali sun zargi kamfanin haƙar zinare na Barrick Gold mallakin Canada da saba ka'idojin da ke ƙunshi a yarjejeniyar da ke tsakaninsu, zargin da tuni kamfanin ya yi watsi da shi.
Kotu a Paris na zargin wasu kusoshin gwamnati a Faransa da naɗe hannu ko kuma yin shiru a lokacin yaƙin basasar da ya faru tsakanin kabilar Tutsi da na Hutu a Rwanda cikin shekarar 1994. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Masu shigar da kara na fatan za a biya su diyar da suka nema bayan sun zargi Faransa da yin shiru lokacin da ake taimakawa ɓangarorin da ke rikici da juna da makamai da kuma watsi da halin da fararen hula ke ciki. Waɗanda suka tsiran dai na neman a biya su diyar dala miliyan 540. An dai sha zargin kusoshin na wancan lokacin da goyon bayan gwamnati da ke kan karagar mulki a lokacin da aka shafe kwanaki 100 ana kashe-kashen mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Fiye da mutane miliyan 1 aka kashe a tashin hankalin da ya jefa ƙasar Rwanda cikin mummunan yanayi, inda miliyoyin fararen hula suka tsere daga muhallansu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron dai a baya ya ce ya yi imanin Faransa da ƙawayenta za su iya dakatar da kisan kiyashin, amma suka gaza aiwatarwa.
Mahukuntan Somaliya sun sanya tarin kyamarorin tsaro a sassan birnin Mogadishu, fadar gwamnati, don sanya idanu kan kai da koman mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab da nufin daƙile hare-haren su, ko da yake matakin ya sanya fargaba ga mazauna birnin, musamman 'yan kasuwa. Djibouti na shirin karɓar bakoncin taron ƙawancin ƙasashen Afirka da Turkiyya da za a faro a makon gobe, batun da tuni ma'aikatar harkokin wajen Ankara ta sanar da yadda kusoshin gwamnatin shugaba Erdogan za su yi mabambantan tattaunawa da shugabannin nahiyar ta Afirka. Isra'ila ta kashe akalla 'yan jarida uku a safiyar yau Juma'a tare da jikkata wasu da dama a yayin da suke kwance a wani gidan saukar baki wanda kafar yada labaran Hezbollah ke amfani da shi a kudancin Lebanon, kamar da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Waɗanda aka kashe sun haɗa da mai ɗaukar hoto Gassam Najjar da injiniya Muhammad Reda na tashar yaɗa labarai da ke goyon bayan Iran wato Al-Mayadeen, da kuma wani mai ɗaukar hoto Wissam Kasim wanda ke aiki a kafar yaɗa labaran Almanar mallakin ƙungiyar Hezbollah. Hare-haren na Isra'ila a wannan Juma'a sun kasance wa kafafen yaɗa labarai rana mafi muni tun da aka fara yaƙi tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Bayan ma 'yan jarida biyar ne hare-haren Isra'ila suka yi sanadin mutuwarsu a rikicin Lebanon, cikin su har da ɗan jaridar Reuters Isam Abdallah. Hasbaya wani gari ne da Kiristoci da Musulmai ke zama a cikinsa. An sha kai hare-hare a wajen garin a makonnin baya, amma na wannan safiyar Juma'a da aka kai da misalin ƙarfe 3 na safe a agogon GMT shine na farko da aka kai cikin garin. A wannan Juma'a, Firaministan Lebanon Najib Mikati ya caccaki abin da ya kira hare-haren da Isra'ila ke kai wa 'yan jarida da gangan, yana mai bayyana hakan a matsayin ci gaba da aikata laifukan yaƙi.
Isra'ila ta bayyana cewa ta kashe wani kwamandan Hamas da ke ɓadda kama wajen aiki da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a zirin Gaza. Jami'an diflomasiyya a ƙasashen Turai na shirya wasu sabbin takunkuman kare tattalin arziki da za su sake laftawa Rasha sakamakon fargabar da suke da ita cewar nasarar Donald Trump a zaɓen Amurkan ka iya baiwa shugaba Putin kariya daga ƙasashen yammaci. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tattaunawar domin ɗaukar matakan yanzu haka na gudana tsakanin jakadu da kuma jami'an diflomasiyya dangane da yaƙin da ta kaddamar akan Ukraine. Daga cikin ɓangarorin da suke tunanin sanya sabbin takunkuman sun hada da ɓangaren safarar kayayyaki da ake kaiwa Rashar da kuma takaita yadda ƙasar ke fita da manta zuwa ƙasashen duniya. Rahotanni sun ce daga cikin tattaunawar da suke har da batun kadarori da aka rufe a babban bankin Rasha da sabunta takunkumin da yanzu haka ke kan ƙasar. Bayanai sun ce jakadun kuma na duba yiwuwar amfani da jami'an kwastam wajen tare duk wasu kayayyakin fito da ke tunkarar yankin. Tom Ketej na cibiyar Turai ya ce muddin Trump ya janye takunkumin da Amurka ta ɗora wa Rasha, ya zama wajibi ƙasashen Turai su zafafa nasu domin biyan buƙatar da suke so. Mai magana da yawun ofishin yankin na neman zaɓen Trump ya ce matakai marasa inganci da Joe Biden ke ɗauka sun daɗa ƙarfafa abokan gabarsu, wanda ya kai ga yaƙin Ukraine.
Har zuwa yanzu shugaba Vladimir Putin na Rasha bai musanta jita-jitar da ke cewa Koriya ta Arewa ta aike masa da dakaru don taya shi yaƙi a Ukraine ba, a wani yanayi da Amurka ke cewa zuwan dakarun ba abin fargaba ba ne face makaman da za su isa Moscow daga Pyongyang. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yadda akalla mutum 10,000 suka tsere daga matsugunansu cikin mako guda a Haiti bayan tsanantar hare-haren 'yan daba da ke ƙoƙarin dawowa bayan lafawarsa a watan nan. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan adadi ya mayar da jimillar mutanen da suka tsere wa hare-haren 'yan daba daga farkon watan Satumba kawo yanzu zuwa fiye da mutum 700,000.